Kallo ya koma sama a jam'iyyar PDP a jihar Gombe, yayin da 'yan takarkaru huɗu da suka hada da Abdulkadir Hammasale, Kamisu Ahmad Mai Lantarki, Usman Aliyu Gari da Mrs. Monica Kato suka sayi tikitin tsayawa takara, amma ko sai suka ji an ba wa Isa Ali Ibrahim Pantami, tsohon ministan sadarwa na Najeriya, takarar kujerar gwamna. A saboda haka ne suka kira taron manema labarai, inda suka bayyana kin amincewa da wannan mataki da nufin bayyana matakan da za su ɗauka. Abdulkadir Hammasale, wanda tsohon ɗan siyasa ne kuma jigon jam'iyyar PDP, ya bayyana cewa.
Hammasale, ni ɗan takara ne a PDP na 2027. To, babban abu da ya bani mamaki ko kuma ya zama abin al'ajabi, abin mamaki, shi ne mun waye gari yau Talata kawai sai muka ji an ce an yi primaries. To, ban san ya aka yi wannan primaries ɗin ba, process aka bi, ya aka yi. Su wanda suka yi su za su yi wannan bayani, saboda kuwa ba yadda za a ce kana cikin party sama da shekara 20 a jam'iyyar nan, duk abin da ake aka kitsa jam'iyyar nan da mu ake yin ta, babu wani abin da za ake yi ba tare da mun sani ba kuma sani me ake ciki. To, babban abin da ya ba mamaki shine mun sayi fam ɗin nan, mun cika duk dokoki da ƙa'idoji da ake bi mun bi, ba ni kaɗai ba. Wannan clearance mun je, ba ni kaɗai na je Abuja nan ba, ba mutum ɗaya ba, biyu ba, ba uku ba, ba mutum huɗu. Kowa wannan clearance na tabbatar ya yi, kuma kowa kuma yana da an bashi an yi kuma clearance ɗinsa. To, ba mu san me ya faru ba. Kuma wannan tsari da ake ciki, mun zauna da iyayen jam'iyya da ƙololo manya na jam'iyyar nan, mun zauna mun tattauna tsakaninmu, sun ce mu je mu yi consensus. Consensus nan ba kashi ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba. An ba da dama tsakanin ku, ku 'yan takara ku fitar. In ba ku fitar ba, iyayen jam'iyya su yi hukunci su fitar da yardan ku. In wannan bai yiwu ba, a je abin da ake cewa ƙato bayan ƙato. Ko ba haka? Wannan shine tsarin da muka sani. To, kawai abin da ya ba kowa mamaki shine mun zo legally, mun zo jam'iyya ta kira, mun zo mun sa hannu cewa duk hukuncin da aka yi gashi nan mu huɗu mun yi, mun rubuta a rubuce, mun sa hannu a ofishin jam'iyya. Mu 'yan takarkari mu huɗun nan. Kuma kawai sai muka zo the next abin da kwanaki shekaran jiya nan mun kira ku nan mun yi bayani cewa to mu muna da labarin an ce wani zai shigo. Amma a lokacin ma rumour ne, mu san cewa ya shigo ko bai ba, saboda kuma ba yadda za a yi. Kuma irin ma kaliba shi mutumin da ake cewa zai shigo din, har a page ɗin shi a shekaran jiya, jiya babu shi a page ɗinsa ba cewa ya shiga jam'iyyar nan. The next abin da muka gani kawai kuma muka ji labari, sai muka ji kawai an ce shi ne ɗan takara. Haka ne ake yi? Sai ka ce ba doka. Mu shi ba adalci yake nema ba. Ba kowa san abin da ya faru. Wancan primaries ɗin ya shiga cewa ba za a yi masa adalci ba. Amma duk da haka ai bai rubuta musu cewa ya fita ba. Ai bai sanar da jam'iyyar cewa ya ce ya fita daga jam'iyyar ba. Kuma ya ce ba a masa adalci ba. Bai rubuta ma cewa ya bar wancan jam'iyyar ba, kuma ya shiga, kuma shine na biyu. Ya samu ƙuri'a wajen kusan 11,000 da wani abu, if I'm not mistaken.
12.
Eh, 12,000 da wani abu. Kuma sannan ya sake zagowa kuma zuwa cewa ya dawo party. Duk da aka fara magana, na ɗauka ma kawai magana ne kawai na mutane haka ake faɗi. Saboda ta ina ne, a wani duniya ne ake wannan abu? A halin da muke ciki yanzu, in doka ƙarya ne ko kuma hukuma ƙarya ne, mu za mu bi kadun wannan abu. Ba zan taɓa yadda ba. Ba wani muke aiki ba, kawai muke aiki. Kuma al'ummar jihar Gombe shine a gaban mu, shine burin mu, shine a gaban mu. Kuma we will fight this thing to the last. The last drop of my blood, I'm going to fight this thing. Ba zan yadda ba. Ko ina ne ake zuwa sai mun je. Saboda ba adalci ba ne. In shi ya ce ba masa adalci, mu ya mana adalci? Ai mutane, ai akwai abin da mutum ya ji ba. Kowa duk Najeriya, kowa in zai fito ya jojin wannan abin, kowa ba mu haukaci a cikin, ba wanda ya sa abin da yake ba, ba wanda zai yarda da wannan iskanci. Sai mu ne za a yi wa a ce ko mu ɗauka har za su zo su je, har za su ce shi kaɗai ne ɗan takara. To mu me yake nan? Duniya ba sun ce mun shiga takarar nan ba ne ko mene? We are not going to take it.
Kamar wani mataki za ka ɗauka kenan a nan gaba?
Akwai hukuma ai. Hukuma ƙarya ne. In ya ga dama su je kotu, je su kada mu. Su je su ce abin da suka yi daidai ne.
Shi ma nashi ɓangare Kamisu Ahmad Mai Lantarki, wanda ya taɓa riƙe kujerar majalisar wakilai a Gombe, Kwami da Funakaye, ya bayyana matsayarsa da cewa.
Yau rana ne da ta zo, rana ne da ya kamata a ce a jam'iyyarmu ta PDP an fitar da ɗan takara through process ɗin affirmation ko kuma, to yau an wayi gari Mun tashi da wani labari da da muna ganin shi kamar jita-jita ne, kuma kawai sai ya zama gaskiya. A bisa tsarin dokan Najeriya da kuma shirye-shirye na zaɓe, ɗan takara ya kamata yana cikin jam'iyya, wadda muna cikin jam'iyya, mun sayi fom na takarar gwamna, ba ni kaɗai ba, kamar mu huɗu. Mun je mun yi screening, mun yi duk wani abu da ake yi a ƙarƙashin doka na zuwa mazaɓa, wato jihar Gombe, mu je lungu-lungu, saƙo-saƙo, mu haɗu da mutane da ya kamata lokacin zaɓe su zaɓe mu. Duk wani abu da ya kamata a yi, an yi. Ya kamata a yi zaɓen ranar 24 ga wata. Kafin nan, abu na farko da muka yi shine mun haɗu da shugabanninmu na jam'iyya a bisa tsari na fitar da ɗan takara. Kuma mun tattauna, wadda a cikin tsarin kundin ƙasar nan akwai tsari biyu da ake shine za a yi primary. Na ɗaya, ko ku zaɓi consensus kenan, ko a cikin ku 'yan takara ku zaɓi mutum ɗaya, shi kenan ya zama shi ne ɗan takara, sai a yi adopting ɗin shi, an sauƙaƙa wa jama'a. In haka bai yiwu ba kuma, a je kowane ward a tara magoya baya, su je a yi layi bayan ɗaya layi a zaɓi jama'a. A wannan zaman da muka yi, shugabannin jam'iyya sun ba mu dama mu yi zaɓi ɗaya daga cikinmu, wadda kuma mun shiga, mun zauna, mun tattauna, mun yi yunƙurin mu yi haka, sai muka ce to, saboda goyon baya da kuma respect da muke wa su shugabannin namu na jam'iyya, muka saka hannu a takarda mu huɗu, muka yaddar musu a cewa a cikinsu duka su wannan stakeholders na state executive, wannan members na da kuma elders, su su zaɓi ɗaya daga cikinmu. Duk wanda suka zaɓa ɗaya daga cikin mu huɗun nan da muka bi kowane ƙa'ida na shiga zaɓe har ya kai mu wannan ranar da za mu iya fara shirye-shiryen yadda za a fito da ɗan takara, muka yadda za mu bi shi. Har ma muka yi wa kanmu alƙawarin cewa mu ne na farko wadda za su zama members na campaign committee, meaning babu wadda zai fita, za mu tsaya mu yi abu gudu tare mu tsira tare. Mun ci gaba da abubuwa duk da ya kamata mu yi har zuwa muna jiran ranan a kira mu meeting, a zo a yi wannan, a ce an zaɓi ɗaya a cikin ku wane ne, sannan a saka rana da za mu je mu kuma mu a yi adopting ɗin mutum. To, ranar 24 ga wannan wata ya kamata a yi, ranar 23 sai muka samu labarin an ɗaga da daddare, an ɗaga zuwa 26, wato yau kenan. To, ranar 25, jiya kenan, zuwa da daddare sai muka ji labarin mun ƙaru, akwai wadda kuma za su zo su yi takara. To, mun dubi kundin tsarin mulki, mun dubi kundin tsarin tsare-tsaren zaɓe, mun ga akwai abubuwa da in aka yi su ba a yi daidai ba za su iya kawo mana matsala. Saboda wadda aka yi ta maganan zai zo shi ya shiga jam'iyyar nan, wato Professor Ali Isa Pantami, ya yi takara a jam'iyyar APC, wanda kuma jam'iyyar APC nan bai jima ta yi takarar ba. Duka in ka dubi time ɗin da ta yi takara zuwa yau, akwai provision na doka wadda dole mutum sai ya cika wannan. Duk da an samu wani judgment na kotu da ya ɗan buɗe window cewa wancan ɗin za ka iya shigowa. Amma duk da an yi haka, mun in ma akwai canji na yadda za a fito da ɗan takara, mun na ta jiran yaushe ne za a kira mu duka da 'yan takara da shugabannin jam'iyya da sabbin wanda suka shigo ɗin, a zauna a yi magana, sannan a san wane tsari za a bi. Za su ci gaba da bin tsarin da muka yi kafin su shigo, kuma sannan doka ta ba su damar su shigo ɗin su yi takaran ba tare da wani matsala ba. To, muna fa jiran wannan ne har yau da safe muka ji labari cewa ga can ana rantsar da Professor Ali Isa Pantami a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Gombe. Wannan abu ya ba mu mamaki, wannan abu ya sa garin nan yau dai kowa ya san halin da garin yake ciki. To, mu mun rasa ma to wane tsari ne wannan, ta wane tsari ya fito, saboda a yadda dai muka sani mu ne muke da haƙƙi, mu 'yan takara, ko mu fitar a tsakaninmu ko kuma su jam'iyya in ta tara kowaye a zo a yi wannan. To, muna yi kira da mun yi Allah mun nuna rashin jin daɗinmu da wannan tsari, kuma mu a matsayinmu na 'yan jam'iyya masu biyayya za mu bi dukkan waɗansu ƙa'idodi da ake bi domin a cire a bi hakkin mai haƙƙi. So a matsayinmu na wadda muke biyayya kuma da wannan jam'iyya, za mu ci gaba da yin hakan ba don komi ba, domin mu taimaka mata wajen faɗawa cikin wataƙila abin da ba za mu iya fita ba. Misali yanzu shi Ali Professor Isa Ali Pantami da ya zo ya shiga wannan takara, shi jiya jiyan nan muka ji shi yana cewa ba a yi masa adalci ba a jam'iyyar APC, ba a yi masa adalci ba. To mun ɗauka a irin kalan mutumin da yake wadda in ya faɗa ana ɗauka shikenan gaskiya ce. Yau kuma a ce shi ne ya zo shi ya yi wannan abu, saboda ni da nake muku magana na ban taɓa zama da shi na gan shi haka. Kai yanzu haka in ka tambaya a ina ya shiga jam'iyyar PDP, a wani anguwa, yaushe, wani rana ya fita daga jam'iyyar APC, saboda a matsayinsa wadda ya yi babba ne, ne minista, ya kamata akwai pages ɗinsa duka da yake rubutu. Duk ranar da ya fita zai rubuta yau na fita, jibi na haka, babu gunda wani daga cikin ku zai nuna min yaushe ya shiga. To muna ganin kamar akwai matsaloli wanda kuma ba wai don shi ma kansa ba, har ita jam'iyyar, in dai muna so mu shiga zaɓe kuma jama'a su yi respecting ɗinmu kuma su wannan, to ya kamata mu yi abin da ya kamata. Yau ɗin nan an wayi gari kuma an sake samun wata doka da ta goge waccan dokan da ta buɗe window. An ce yanzu INEC tana da dama ta zauna ta tsara lokacinta, an mayar mata wannan position ɗinta dama. To kuma in ka bi wannan dokan, Professor Isa Ali Pantami bai kamata ya shiga takara a jihar Gombe ba a dokan ƙasar, saboda lokacin da ya yi yunƙurin zai shiga already an kulle daman windon da ya buɗe. To saboda haka muna amfani da wannan dama mu kira jawo hankalin shugabanninmu yawa su ceci jam'iyyarmu ta APDP a jihar Gombe. Jam'iyyar PDP a jihar Gombe jam'iyya ce da take kowane ɗan jihar Gombe yake so. Jam'iyya ce da kusan zan ce daga lokacin da shi Sanata Danjuma Goje ya yi mulki a PDP, shi Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo, leader ɗinmu na jam'iyyar PDP, ya yi nashi gwamnan, har zuwa yau da suke sanatoci, sun kawo canji a jihar nan, kusan sun taɓa kowane gida, kowane layi, an yi walwala, an yi abin da ya kamata. To shi ne jama'an nan jihar Gombe suna sha'awan ta dawo kan mulki domin a ci gaba da wannan abubuwa na alheri, ba kamar yadda jam'iyyar APC take yi ba. To wannan kuma ba zai samu ba idan an tafi da irin wannan abun da ya faru yau a jihar Gombe. Abu ne na al'ajabi, abu ne na ba za ka taɓa tunanin mutum ma wadda yake tsoron Allah zai iya haɗa kansa ya ce a zo a yi da wannan ba. Balle kuma a ce wai yau malami wadda shi ne yake wa'azi ya ce ba an cuci wancan, kar a cuci wancan, kuma shi ne ya zo ya shiga wannan. Wannan abu bai wa al'ummarmu daɗi ba, kuma ba zai kai mu ga ci ba, saboda in ka duba a cikin tsarin dokan ƙasar nan, a cikin tsari kowane irin tsari, za ka ga akwai loophole. Bai kamata mu bar wannan daman ba, domin yau in ba mu bi duka ƙa'idodin da ya kamata mu bi ba don mu gyara, ita kanta jam'iyyar APC tana kallon mu fa, tana jira mu yi kuskure ne kaɗan, za ka ji me zai faru. To kuma in har aka yi haka, yau jama'a muka je mu aka samu wani judgment na kotu da zai hana jam'iyyar nan shiga cikin takara na wannan shekara, to ba mu kyautata wa al'ummar jihar Gombe ba, ba mu kyautata wa masoya wannan jam'iyyar tamu mai albarka ba. Saboda haka muna kira ga duk wani mai haƙƙi akan wannan ya tsaya a dubi, a nitsu, a duba abubuwa da suke faruwa domin mu ceci al'ummarmu da magoya bayanmu na jihar Gombe. To, maganan zargi wai akan mutum, ba za mu iya cewa ga mutum ɗaya ba da muke zargi. Yauwa, saboda kamar yadda na gaya maka, abubuwan nan sun zo sun mana kawai a sama-sama ne, kamar ba mu ma gane yaya abun ya faru ba. So ba za mu iya cewa ga, saboda ba kiran, babu wanda ya kira mu mu zo mu a matsayinmu na 'yan takara wadda muka yi ko menene da ya kamata mu yi domin na doka, wadda kuma shi ne tsarin. To wannan abun ya ba mu mamaki, yana ba mu tsoro, muna rasa ma ta ina za mu ɓullo al'amarin. To wannan hira da nake yi saboda magoya baya ne, saboda yanzu hakan nan a ciki wa'ansu ana ta blaming, wa'ansu su ce a'a wai an janye wa ne, amma ba wanda muka janye, ba mu janye kowa ba, kawai mun ba wa jam'iyya ne dama saboda biyayya da muke mata da kuma yadda da muka yi da jagoranci akan a cikinmu a cire guda ɗaya. To wanda ya zo ya ɓullo aka wurgo shi kamar daga sama baya cikinmu, ba mu san yaushe ya shiga wannan jam'iyyar ba, kuma ban yi tsammanin mutum Irin wannan Farfesa Ali Pantami zai shiga jam'iyya da tsakar dare a gidan mutum ɗaya, washe gari kuma shine ɗan takarar gwamna. Wannan abun al'ajabi ne kuma abun mamaki ne.
Ita ma Monica Kato ta ce sam ba za ta sabu ba.
Sunana Monica Yaya Kanto, 'yar takarar gwamna under PDP a Gombe State. Matsayina a yau, abun da ya faru mun sani domin mun gani a social media, which bai kamata a ce hakan ya faru ba, amma ya riga ya faru. Anyway, there is nothing that we can do about it because ya riga ya faru. Sai dai maybe ai ba an sauka a shoulder ne, it's something da iya zuwa a zauna a gyara, because mu mun yadda da shugabancin jam'iyya, kuma mun yadda da akan cewa su shugabannin za su yi abin da ya kamata. Abin da ya kamata shine tun da an shigo ta window, to yanzu a formalizing nashi, a kira mu mun zauna. Kuma da a ce ya sun gaya mana akan cewa akwai abu makamanci haka, da haka ma bai faru ba. Amma ana cewa mun yi consensus, mun stepping down ma Ali Pantami, which is not what happened. Mun sani inda a ce haka ne, da ai muna wurin lokacin da aka yi aka affirming shi, but we are not there because we are not told. So mun tabbatar, mun believe akan cewa su party da shugabannin party za su yi abin da ya kamata.
Menene saƙonki ga al'umma da kuma su kansu shugabannin jam'iyyar ta PDP?
Na farko, ga masu goyon baya, dukkanmu 'yan Gombe ne, kuma duk abin da muke yi don Gombe ne. Bayan Gombe party, muna son abin da zai nausa PDP gaba ne, ba abin da zai ja mu baya ba. Tunda ko yaro na goye ya san akan cewa lokacin PDP an ji daɗi, an yi walwala, ko me na rayuwa an samu iya gwargwado compared to na yanzu. Kaga yanzu mutane sun abun ta ishe su, kowa abun ya gundure shi, ya kai ya kawo wuya. So bara mu ce wa magoyan bayan mu su raba hankalinsu ba. In abu ya faru, ya kamata mu nutsu ne, mu yi amfani da hankalinmu, mu san yaya wanne mataki ne za mu bi da za mu samu mu sasanta abun amicably, ba sai abun ya yi ta fita waje. Tabbas ba mu zauna ba, ba mu janye ba, don ai mu 'yan takara mu huɗu ne: Kamisu Mai Lantarki, Usman Aliyu Gari, a Masale, sai ni Monica Yaya Kaltu. Ba mu zauna ba. So ba yadda za a ce mun yi consensus, mun nominating nashi, ko kuma mun ɗaga hannun shi, mun yadda akan cewa mun stepping down mishi. Haka bai faru.
Yadda 'yan takarkarun kenan suka yanke shawara na cewa za su ɗaukaka ƙara don ƙwato wannan haƙƙi nasu. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV a Gombe, Najeriya.